Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata kashi na 11. Kwance tashi babu wuya a wajen Allah. Nan da kwana 3 dai Binta za ta soma zuwa makaranta, wato Lead British, a matsayin ɗaliba. Ana gobe za su je makaranta, ya fi ya kwashe su ya musu shopping mai uban yawa, har da school bag da kuma takalman makaranta ba ɗaya ba ba biyu ba. Tsabar murna saura sati ɗaya Binta ta fara zuwa makaranta, ta daina isasshen bacci. Har mafarki take yi ga ta a cikin makaranta. Daren rana kuwa ba ta yi baccin kirki ba, asubar fara ta tashi. Ko da ana ta zo tashin su, idanun Binta biyu. Dariya ta yi cikin harshen Fulatanci ta ce, wato Binta dai biki bacci ba saboda zumuɗi ko? To sai ku tashi ku yi wanka ku yi alaula. Binta ce ta fara saukowa daga kan gado, sannan ta tada Fanan da ke bacci. Ita ta fara yin wanka ta yi alaula, ta saka doguwar riga da hijab ta tada sallah, kasancewa ta iya sallah yanzu sosai. Bayan ta idar ta isa gaban madubi ta ɗauko man shafa ta soma shafa a jikinta. Daidai lokacin Fanan ma ta fito daga bayi. Hey, kar ki wa fuskar ki komai fa. Ki bari idan na idar da sallah da kaina zan gyara miki fuskar ki. Ai yau kwalliyar ki ta musamman ce. Fanan ta faɗi tana tada kabarar sallah. Haka Binta ta jira har ta idar da sallah, ta zo ta yi mata kwalliya. Ba wata kwalliya ba ce, boda kawai ta shafa mata, sai ɗan man baki, sannan ta gyara mata gashin kanta ta yi mata fakin a tsakiyar kai, ta kuma na naɗo shi ta yi mata donar da shi. Anna ta shigo hannunta riƙe da yunifom ɗin Binti. La, Anna, dama an ba ta yunifom? Fanan ta tambaya. Eh, barista ne je karɓo mata a makaranta, har da ID ma, gashi nan duk sun bata. Daga kayan Fanan ta yi, tana nuna Binta tana dariya. Siket ɗin ta miƙa mata ta saka, kana ta bata shat ɗin ciki mai dogon hannu ta sa, sannan ta ɗora mata kwat ɗin ta ɓalle mata maɓallan riga. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi wa jikinta ba, kamar dama don ita makarantar suka ƙirƙiri uniform ɗin. Sai ta saka mata hular da baby hijab. Binti na, kin ganki kuwa? Kin yi kyau sosai, faɗin Anna. Binta ta yi dariya tana jujjuya tare da kallon kanta ta cikin madubi. Da haɗi ya gama kashe ta yau za ta makaranta. Ga safar ki nan, ki saka sai ku fito ku karya. Ku yi sauri kar ku yi latti. Anna ta faɗi lokacin da take fita daga ɗakin. Safar ta saka, kana ta saka dark purple shoe, kalar kayan mai matuƙar kyau. Da sauri Fanan ma ta shirya suka fito falo. A dining suka tarar da Dadi da Anna suna karyawa. Suka ƙarasa suka ja kujera su ma suka zauna. Gaba ɗayansu suka gaida Dadi da Anna, kana suka haɗa tea. Dadi ya kalli Fanan da Binta yana faɗin, "My twins. To don Allah da idan an je makaranta a nutsa ya abin da ya dace. Ban da faɗa da student. Sannan ke kuma Fanan, ki kula da Binta sosai. Ki ƙara koya mata abubuwan da bata iya ba, tunda ke kin san kan makaranta." Insha Allah Dadi. To Allah ya muku albarka. Amin, suka amsa gaba ɗaya. Daga haka suka tashi, kowace ta ɗauki jakar makarantarta suka sako ƙasa tare da fita daga ɗakin. Kamar kullum direba na nesa da ɓangaren yana jiran isowarsu. Ya Fu'ad ne ya fito cikin shigar suit baƙaƙe ya nufo inda suke. A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Ina kwana ya barista? Lafiya ƙalau autarest ɗin Anna. Binta kin ganki kuwa? Tab, uniform ɗin nan ya miki kyau." Ya Fu'ad ya ƙarasa magana yana kallon Binti. "Thank you ya Fu'ad." Binta ta faɗa tana dariya har sai da haƙwaranta suka bayyana tare da lotsewar kumatunta. "Mu je, yau ni da kaina zan kai ku makaranta," in ji ya Fu'ad. A yako suka fara tsalle suna murna sannan suka nufi motar tasa. Bayan su ya bi, ya isa wajen mota ya danna kiɗin ta buɗe. Binta ta shiga gidan gaba kasancewa tana son zaman gaban mota saboda ta ga komai da komai, tana kuma tambaya abin da bata gane ba. Fanan kuma ta shiga baya. Shiga mota ya shi ma ya kunna ta ya yi riba suka nufi gate. Oga Salaman da ya daɗe bai ga Bintu ba, da ya ganta yau a gaban mota ba ƙaramin mamaki ya sha ba, domin ta ƙara girma kuma ta yi kyau, don gaba ɗaya watanta 8 a gida. A hanya sai ƙara ja musu kunne ya Fu'ad yake a kan su dage su yi karatu, musamman ma Binti. A ƙofar gate ɗin ya sauke su, sannan ya ja kumatun Binti yana faɗin, "Binti, ki yi karatu sosai kin ji ko?" Ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Ita ma Fanan ta kai kumatunta tana faɗin, "Ya Fu'ad ni ma." Ita ma ja mata kumatun yana faɗin, "Rigimatu, maza a shige makaranta." Da haka suka isa wajen gate ɗin makaranta suka nuna ID ɗinsa suka shige ciki.
Gaba ɗaya student ɗin da suke harabar makaranta haka suka jiyo suka zuba Binti idanu suna faɗin, "Wow!" Ƙawayen Fanan ko da gudu suka zo suka zagaye su. Rukayya, wacce suke kira da Saje, ta kalli Fanan tana faɗin, "Wannan ita ce surprise ɗin da kika ce za ki taho mana da ita? Dama kin ce idan mun da first semester za ki surprising ɗinmu. Lallai kan zuciyar Sabrin sai ta buga. Babu shakka sai an cire ta a sarauniyar kyau ɗin Lead British. Please sister, will you be my friend?" Saje ta ƙarashe magana tana kallon Binta a marairaice. Binta ta yi murmushi ta miƙa Saje hannu ta ce, "Friend." Kafin Saje ta ce wani abu, gaba ɗaya ƙawayen Fanan suka riƙe hannun Binta suna faɗin, "Friends forever and ever." Sun faɗi haka ne tare da ɗaga hannunsa sama suna dariya. Daidai lokacin kuma tawagar ƙawayen Sabrin suka ƙaraso inda su Bintin suke tsaye. "Ku matsa, muna son ganin fuskar newcomer da ta zo yau." Ɗaya daga cikin ƙawayen Sabrin mai suna Rufaida ta faɗa. Gaba ɗayansu suka dare suka bar Binta a tsakiya tana kallon Rufaida. Gaban Rufaida ya buga da ƙarfi domin yadda student suka zo suna faɗar kyawun newcomer, sai ta gama har ta fi hakan sosai. Juya Rufaida tai tana kallon sauran ƙawayensu da su ma tsananin kyawun Bintin suke kallo da mamaki. Ba tare da sun ce komai ba, suka juya suka bar wajen, suka nufi class inda Sabrin ke zaune, idanuwanta jazir, ga dukkan alama kuka ta ci. Yanayin fuskokinsa kawai ya tabbatar mata da abin da student ɗin suka zo suka faɗa. "Kenan kuna nufin kuma kyan yarinya ya haukata ku haka? Kuna nufin yanzu an samu wacce ta doke ni kyau a cikin makarantar nan? Ba zai yiwu ba. Wallahi ko fuskar yarinyar nan bana ƙauna gani. Bana so in santa ko in ga fuskarta har in bar makarantar nan yau." Sabrin ta faɗa tana daɗa rushiya da kuka. "Haba Ella, kin san Allah? Duk yadda ake faɗin kyawun yarinyar nan ko? Kururutawa ne kawai, amma ko kumbaki bata kama ba. Kawai hasken fata ne fa irin bauɗin nan kamar zabiya. Amma kin san Allah, kin fita komai. Ba ma haɗi." Faɗin Shamsiya Uba. Sabrin ta ɗago kai tana faɗin, "Duk wacce ta yi adoring ɗin yarinyar nan kuma tana cikin group ɗin nan, a cire ta kuma ta fuskanci hukunci." Sai kuma ta miƙe kasancewar an danna ƙararrawa assembly. A cikin ƙaton hall ɗin da ake gabatar da assembly, bayan kowa ya nutsu, an gabatar da addu'a da kuma assembly. Proprietor ya fito ya yi jawabi da kuma yi musu barka da dawowa first time. Sannan ya ƙara da karanta wasu dokoki kamar haka cikin harshen Turanci. "Kamar yadda kuka sani, wannan makaranta ce da ake koyar da ilimi da kuma tarbiyya. Akwai wasu dokoki da ni shugaba na shimfiɗa a sakamakon wasu abubuwa da suka faru a shekarun da suka wuce. To haƙiƙa wannan karan idan hakan ta ƙara faruwa, za mu ɗauki hukunci tsatsaura akan kowane ne. Ba ruwana da ko baban shi shine shugaban ƙasa. Idan har kuka yi laifi, to hukumar makaranta za ta yi hukunci akan kowaye. Na farko, babu ɗaukan hukunci a hannu. Duk wanda ya maka, ka kai ƙarar shi. Na biyu, ba a yarda wani ɗalibi ko ɗaliba ya takura wa wani ba, sannan ba a yarda kowaye ka ɗauki bulala ka daki wani ko da kuwa malami ne ba. Sannan kuma duk house ɗin da kike ko kake, ba a yarda ka bar house ɗin nan ka canza ba. Sannan duk abin da malami ko malami ya saka ka ko ya saka ki, wajibi ne ku yi idan har abin nan bai saba dokar makaranta ba. Ina fatan kowa ya ji bayani na." Gaba ɗaya ɗaliban nan suka amsa da "Yes sir." Daga haka ya sallami kowa suka miƙe zuwa ajujuwansu. Ɗagowar da Sabrin ta yi suka haɗa idanu da Binti. Gabanta ya buga da ƙarfi ta wani zaro idanuwanta. Da ƙawayenta suka ga abin da ke faruwa sai suka zagaye ta da sauri suna faɗin, "Ela, kada ki firgita, wallahi babu abin da ta fi ki da shi." Sai ta ƙanƙance idanunta tana faɗin, "Dama ita ce? Makarantar nan ta shigo kenan? Wallahi sai na saka ta ta gudu da ƙafafunta. Sai na ɗora mata ƙullin da ba za ta iya warware shi ba." Ita dai Fanan sai ta kamo hannun Binta tana faɗin, "Mu je in nuna miki ajinku. Kin san amana Anna ta bani ke." Sai da ta kai tare ajin su primary 3, kana ta wuce nasa ajin P4. Kamin ticen ta shigo ajin nasu, kusan gaba ɗayan ajin suka zo kan Binti suna mata magana. Kowa na son ya ƙawa da ita, kowa sai gabatar masa da kanta yake yi. Class captain ɗin ta kalli Binta tare da faɗin, "I am Na'ima Ahmad, and you?" Kasancewar ba laifi Binta na gane English sosai, sai ta kalli Na'ima tare da faɗin, "I'm Binta Hisham Mai Goro." Ta faɗi haka ne da murmushi ɗauke a fuskarta. A daidai lokacin kuma malama ta shigo ajin, kowa ya koma wajen zaman shi tare da kunna kwamfuta da ke gaban shi. Binta ko sai raba idanu take domin bata iya operating ɗin kwamfuta ba. Zayi Shitu da ke gefenta ta saka hannu ta kunna mata kwamfuta, sannan ta nuna mata yadda za ta yi. Ta yi mata godiya sannan ta mai da hankalinta kan ticcar da ke bayani.
Kaɗan kaɗan Binta ke fahimtar abin da malamar take faɗa, kasancewa turancin ya mata tsauri. Bayan ta kammala ta fita, Binta ta kalli Zayishatu ta ce, "Ban gane abin da ta koyar ba. Ban jin turancin sosai. Da Allah ki min bayani idan ke kin gane." Zayishatu ta yi murmushi tana faɗin, "Karki damu. Duk abin da baki gane ba, zan koya miki. In dai zaki yadda in zama babbar ƙawarki." "A'a, za dai ki zama ta biyu. Babbar ƙawata yaya ta ce, Fanan. Ana ta ce min Fanan ta girme ni. Yaya ta ce, kuma ƙawata ce. To ai babu damuwa, sai in zama ƙawarki ta biyu. Kin zama ai, ke ce ƙawata ta biyu, ki koya min dan Allah." Gyara zama zai yi tai, sannan ta matso da kujerarta kusa da Binta sosai, ta shiga koya mata abin da duk malamar ta koya musu. Kasancewarta mai buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa da na har ta fahimta. Ana fita break, Fanan ta zo da ita da ƙawayenta suka fita zuwa cafeteria har da Zayi, sabuwar ƙawar Binti. Suka zauna a wajen cin abinci bayan sun faɗi abin da suke son a kawo musu. Sabirin da zuga ƙawayenta su ma suka zagaye tebur ɗin da su Binta suke zaune. "Ke!" Sabirin ta daka mata tsawa. Binta ta ɗago a razane, kasancewarta mai saurin tsorata, ta kalli Sabirin ɗin da ke tsaye a gabanta. "Auke ce? Kin zo ne ki faɗa min abin da na yi miki na baki haƙuri?" Binta ta tambaya tana kallonta. "Ke baki da tarbiyya ko? Kin zo har cikin mall ɗin ubana kin bangaje ni. Amma da yake ke da ƙiƙiya ce, sai kika wuce ba tare da kin yi apologizing ba ko?" Cewar Sabirin, amma bata ce Binta ta mare ta ba. Idan faɗa hakan a gaban mutane kamar zubar da ƙimata ne a gabansu. Binta ta zaro idanuwa ta miƙe tsaye. "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san na bige ki ba. Shi yasa kika mare ni ashe? Da na sani ai da barra." "Ke da Allah rufe wa mutane baki." Sabrin ta yi saurin katse ta ba tare da ta bari ta karasa abin da take son faɗi ba. "To ai na baki haƙuri. Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ki yi haƙuri. Anna da Daɗi sun ce kada na sake na faɗa da kowa a makaranta. Karatu aka turo mu ba faɗa ba." Faɗin Binti. "Wannan kuma ruwanki. Ina miki gargaɗi da shiga gona ta. Idan kin kiyaye, kin tsira. Idan kuma biki kiyaye ba, za ki sha mamaki. Sai na sa kin koma kina jan duwawu a cikin makarantar nan." "Akan wane dalili kenan?" "Ina ce ta baki haƙuri." "To dan Allah malama ki kwashi kwamatsan ƙawayenki ku yi gaba." Faɗin Fanan. "Ke, ki shiga hankalinki da ni a cikin makarantar nan. Idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Ba ruwana da kowaye mahaifinki a garin nan." Faɗin Sabrin. "To fa, me ya kawo maganar mahaifi a cikin maganar nan idan har ba kishi kike yi da mahaifina ba?" Faɗin Fanan tana dariya ƙasa-ƙasa. Sabrin za ta yi magana, ƙawarta Shamsiya ta dakatar da ita tare da faɗin, "Haba Queen, wai baki fahimta ba ne? Fanan fa tana janki da magana ne saboda ta zama sele a cikin school ɗin nan. Baki ga gaba ɗaya student ɗin da ke cafeteria nan sun dawo da hankalinsu kanta ba? Hakan zai ja mata fans ne, kuma dama abin da take so kenan." Wani juya idanu Sabrin ɗin tana faɗin, "Kuma haka ne fa, na tsaya ina wasted ɗin saliva ɗina akan banza. Mu je da Allah, ban san yawan tsayuwa." Faɗin Sabrin tana yin gaba, zugar ƙawayenta suka bi ta a baya. Dariya ta ƙwace wa Fanan. Ta kalli ƙawayenta tana faɗin, "Wai ku kun san me ya faru kuwa?" "A'a, sai kin faɗa." Gaba ɗayansu suka bata amsa. Nan Fanan ta zayyane masa abin da ya faru a mall. Aiko gaba ɗaya suka kwashe da dariya suna cizon yatsa ina ma a gabansa aka yi. Su ga yadda Binta za ta wanke fuskar Sabrin da mari. Ita kuma Binta duk sai ta ji babu daɗi har take da na sani akan marin da ta yi wa Sabrin. Duk da ita ta fara marinta. Alhamdulillah, Binta na gane duk abin da ake koya mata a makaranta. Don bata iya amfani da kwamfuta ba, har ta zo ta ƙware da taimakon Zayi Shatu. Kuwa a makarantar nan Binti, wata ɗaya da ta yi a makarantar ba ƙaramin wayewa ta yi ba, sosai ƙwaƙwalwarta ta ƙara buɗewa ga ta da shegen tambaya akan abin da bata sani ba. Babban baƙin cikin Sabrin shine kasancewarsa a house ɗaya, wato Red House. Hakan ba ƙaramin baƙanta mata yi ba. Gashi house captain ɗin tana planning ɗin cire Sabrin a matsayin queen, su naɗa ta princess of the house. Binta kuma ta maye gurbinta a matsayin queen. Da yake a makarantar ko test aka yi, ana fitar da first, second and third position. Da Imo da ita ce class captain, ita ta zo na ɗaya, Zayishatu ta biyu, yayin da Binta ta kasance ta uku. Sosai Binta ta ji daɗi tare da ɗaukar alwashin insha Allah a second CA ita za ta zo na ɗaya. Ko da suka koma gida sosai ana ta yi farin ciki. Ya Fu'ad kuwa ɗaukan siye a ranar suka sha yawo. Kayan ƙwalam da maƙulashe sai da suka ciko mota, sannan kuma ya saya musu laptop Apple su duka biyu. Kuma hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Hakan ya sa Binta ƙara zagewa.
Cikin ikon Ubangiji da aka jarabawa first semester sai ga ta zo second position. Tun daga wannan lokacin Binta ta ƙwace ta wa 'yan ajinsa fintinkau. Idan Binta na turanci zaka ɗauka kana buɗe dictionary zaka tsince ta a ciki, tsabar yadda take karya harshe da fitar da kowane sauti. Kwanci tashi babu wuya a wajen Ubangiji, sai ga su a zango na uku, wato third term. Sai shirye-shiryen inter-house ake. Da na captain ɗin Red House wadda ta kasance yar SS3 ta mai da Binta a matsayin Queen of Red House, Sabrin kuma Princess. Sabrin har zazzaɓi ta yi saboda baƙin ciki da tashin hankali. Ji ta ta ƙara tsanar Binta har cikin ƙwaryar zuciyarta. Kullum suna cikin practical na game and sport ɗin da za su gabatar a ranar hutu. Da na har an gwada Binti, kasancewar gown za su saka red color a ranar inter-house ɗin. Binta ta ƙara haske ta yi bulbul abinta. Sai daɗa girma take, da yanzu shekarunta 11, ta ma shiga cikin ta 12, yayin da Fanan ke cikin ta 13. Sai dai kansa ɗaya kasancewar Fanan ɗin bata da wani girman jiki sosai. Yau dai suke rubuta final paper ɗinsu. Hakan ya daidai da saura kwana 4 inter-house ɗinsu. Bayan sun dawo gida sun yi sallah, sun ci abinci, sun kimtsa. Binta ta ɗauki wayar Anna kasancewa tana ba su sigem. Lambar barista Fu'ad ta danna wa kira. Lokacin yana can High Court suna wani case, har waya ta gama ringing bai ɗaga ba. Dan wayar ma a do not disturb ya saka ta. Sai da ta yi masa kira biyar sannan ta haƙura. Sai bayan sun gama shari'a ya fito ya koma ofis don har haɗa kayan shi, ya dawo gida, ya ga miss call ɗin Ana. Hankali a tashe ya kira, lokacin wayar tana hannun Fanan. Ta ɗaga tana faɗin, "Ya Fu'ad, Binta ce ta dinga kiran ka ɗazu." Ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Okay, yanzu ina ita Bintin take?" "Tana falon ƙasa tana jira na, za mu wuce Islamiyya." "To ke me kike da ba za ki wuce ku tafi ba?" "Yaya, uniform nake sakawa." "To maza ku wuce, ni ma na kusa dawowa. Zan zo na ɗauke ku idan kun tashi." Ya faɗi yana yanke wayar. Da sauri sauri Fanan ta ƙarasa shirin, ta tare da Binta a falo, sannan suka fita direba ya ja su zuwa Islamiyya. Kamar yadda ya Fu'ad ya alƙawari, shi ya je ya ɗauko su har makarantar da aka tashi. Suna tafiya a cikin mota Fu'ad ya juya ya kalli Binta yana faɗin, "Kina ta kira na ɗazu. Me ya faru?" "Dama in tuna maka ne yau saura kwana 4 inter house ɗinmu, kuma ranar za mu yi hutu. Idan baka zo ba za mu kwance da kai." "Ai magana na zo ma an gama, dan ba zan yarda mu kwance da sanyin idaniyata ba." "Ya Fu'ad, menene sanyin idaniya?" "Sai kin ƙara girma za ki sani. Yanzu ba za ki gane ba." "To shi kenan, idan na ƙara girma zan zo in tambaye ka. Ni kuma a wannan lokacin zan faɗa miki." A daidai lokacin kuma suka iso gate, Fu'ad ya danna horn. Oga Salama ya buɗe musu ƙofa suka shiga ciki. Inter-house day. Finally, yau ce dai ranar da ake gudanar da inter-house. Makaranta ta cika sosai da 'yan uwa da iyayen yara, kowa yana son ya ga ƙoƙarin 'ya'yansa. Ana ma ba a batta a baya ba. Binta na hango sanye da gown irin mai buɗe wannan a ƙasa, red color. Ba ta da hannu, sai wani irin net shi ma ja wanda ya kawo har gwiwa hannu. Gashin na nata ya sha gyara an nannaɗo mata shi. Ga wasu bead da suke ƙyalƙyali kala ja da aka saka mata a jelar gashin. Fuskar nan tata ta sha makeup. Hannunta riƙe da wani dunƙulallen fulawa shi ma ja masu kyau. A gabanta wasu ƙananan yara ne su ma cikin gown ɗin su ja, hannunsu riƙe da flowers. A bayanta kuma wasu 'yan mata ne cikin sportwear red color. Suna riƙe da ƙasar rigarta da ke sharar ƙasa. Gefen damanta kuma wani kyakkyawan yaro ne da ba zai wuce sa'anta ba, cikin shigar suit shi ma ja. Gefen hagunta kuma Sabrin ce, ita ma cikin gown ɗinta ja, ta yi kyau sosai, amma fuskar na a murtuke, ƙiris take jira ta fashe da kuka. A hankali suke tafiya, wasu a cikin tawagarsu suna watsa musu flowers. Sai sauran tawagar Red House ɗin kuma, wasu na marching suna rubuta "Welcome to Red House." Abin da ya gwanin ban sha'awa, mutane sai ɗauka suke a waya. Sai da suka ji har gaban proprietor ɗinsa suka gaishe shi, tare da sauran manyan baƙi suka dawo matsayarsu. Haka gaba ɗaya sauran house ɗin suka yi. Bayan an gama gabatar da inter house ɗin, aka faɗi sakamakon house ɗin da suka zo na farko. Kamar ko da yaushe, Red House dai shine dai ya zo na farko. Kana Green House suka zo na biyu, sai Yellow suka zo na uku. Na aka kira su aka ba su kyaututtuka. Bayan an gama duk wannan, aka soma kiran student ɗin da suka zo first position a kowane aji. Sai iyaye da kuma 'yar da aka kira iyayenta su zo su karɓar mata result tare da kyautarta. Lokacin da aka kira Binta Hashim Mai Goro a matsayin wacce ta zo na ɗaya, Yaya Fu'ad ne ya fito ya karɓar mata result ɗin tare da kyautar da aka mata suka yi hoto. Har sun kai tsakiyar fili za su koma wajen zamansu, aka sake kiran sunanta a matsayin mai saurin fahimta da kuma kwanya.
Har PC ya faɗa mata sunan Genius bayan ya gama wasa ta, wanda a baya Sabirin ake yi wa duk wannan. Wannan karan ma sun kusa isa wajen zama aka sake kiranta, aka bata mukamin Queen of Lead British tare da ɗora mata crown a kanta. A take Sabirin ta faɗi ta suma. Sosai hankalin Alhaji Saifullahi ya tashi. Bikin da ba a ƙarasa ba kenan, suka saka ta a mota sai asibiti. Daktan da ke duba ta ya ce masa ciwon zuciyarta ne ya motsa sakamakon wani tashin hankali da ta shiga. Kuma idan shawara zai ba su, kawai su ɗauke ta su yi Kanada da ita, su je wajen daktan da ya saba duba ta idan ta shiga irin wannan yanayin. Hankali tashi Alhaji Saifullahi ya kira can ƙasar Kanada akan a taimaka a yanka masa tikitin haɗuwa da Dr. Salis Usman Mai Rabo, wato Jalalbib. Ba shakka, Binti dai ta zama lu'ulu'u akan juji. To ai dama haka abin yake. So tari ba a cika kallon inda abubuwa masu kyau suke ba. To fa, ga 'yar gata nan za a nufi gurin Julalbib. Ko ya haɗuwarsu za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.